Dai mutum ya san mulki na wane ne, to ya san Allah ke ba da mulki. Allah ya mana misalai ba iyaka. Duk wani wanda ke sunan shi soja a Najeriya, to a lokacin da Janar Babangida ya fito takara shekara 2007, ya san tun da ya sawo kai, to duk wani soja yana dafa ma Babangida baya ne. Duk wani farar hula wanda yake babban mai kuɗi ne, zaga yana dafa ma Babangida baya ne. Amma Allah bai shirya Babangida ya zama shugaban ƙasa ba, ya ɗauko Umar Musa Yar'adua, wanda tsakaninsu da Babangida ba ma za su haɗu ba. Ba ma ta inda za ka misalta Yar'adua da Babangida. Amma Allah ya ce shi yake so, ya kuma ɗauki mulkin ya kuma bashi. Ɓangaren su Jonathan, inda ake kira South South, bai taɓa yin shugaban ƙasa ba. Amma Allah da ya so ya zama shugaban ƙasan, sai aka ɗauko shi mataimaki, ya anshi Umaru ya zama shugaban ƙasa. To Allah ke yin komai, ka yadda kawai ƙulillahumma malikal mulki. Allah shi ne mai mulkin masu mulki, mai ba da mulki. Tutil mulka man tasha'u. Kana ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka fa mimman tasha'u. Shi ma kana fisgewa daga wanda ka so. Allah ke yin mulki, ke ba wanda ya so, ke yin abin da ya so. Shi ya sanya ka ga duk annabawan da Allah ya ba mulki sai sun jingina mulkin zuwa ga Allah. Rabbi qad ataitani minal mulki. Allah ka bani wani abu daga yanki na mulki. Annabi Suleiman ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin. Ka gani, Allah ka mun baiwan mulkin da ba zai yiwu wani ya samu irin nawa ba. Kaga Allah ke bada mulki.
Kano ta Ganduje ce. Kano ta Ganduje ce. Ni da ake cewa za su dawo, abinda na ce shine a bar kowane shege ma ya shigo. Kowa ma ya shigo. Amma ai kowa ya san cewar bakin rijiya dai ba wurin wasan makaho ba ne. Idan ma za ka je kana wani wasa a wajen Nasarawa, ko ka je wasa wajen wani Shanono ko Bagwai, ko ka je wajen wani Rogo ko Ƙaraye kana gidu-gidu, dan ubanka ka zo daga rawun, daga rawun na. In dai hancinka na aiki, idonka na gani, kunnenka na ji, ka san wannan yankin ba yankin gidan ubanka ba ne. Saboda haka mu a Doguwa da Tudun Wada, kai ne kowanne shege ma ya zo jam'iyya. Kun yadda kowanne shege ma ya shigo jam'iyyar APC, ga mu, ga su. Haka yake. Ga mu, ga su. To amma kamar yadda na faɗa muku, duk wannan jinkiri da nauyi da kuke ji ana yi na maganar wani zai shigo jam'iyya, to akan wancan jadawalin ake magana ce ta ma'aurata biyu ba su daidaita ba. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, babu shegen da zai mana auren dole a siyasar jihar. Ko jiya jiyan nan, Allah cikin ikonsa, ai ba ƙarya zan faɗa ba, na tafi ɗaurin aure gidan mai martaba Sarkin Zazzau, mun yi karo da su. Kuma na shiga da rawani na da alkyabbata a matsayin na hakimin ƙasar Hausa baki ɗaya. So duk abin da mutum zai yi sai dai ya dinga muzuran banza, gashin baki na mutsu mutsu, Alasan Ado ne gashi.
Amma wallahi idan suka ɗauko wani abun guda ɗaya ko biyu ko uku suka faɗa, Allah babu wanda isa ya sake magana, jagoran sai dai bar garin nan.
Anya ko Honorable Musa?
Ni nake gaya maka.
An ce ba su aka yi wa riga, aka yi wando a siyasar Kwankwasiya.
To ka rubuta a littafinka. Ina gaya maka, duk wanda Kwankwaso i rigima da shi, i ja rigima da shi, to wallahi in buƙata ta zo ya sa shi a cikin question mark.
Ba ya
Kaga Baffa Bichi ya shiga question mark, ko yana so ko baya so, duk zaman da za a yi kallonsa yake. Ya san cewa kada i matsa masa ne ya fito da bom, wanda na gaya ma bom ɗinsa ya fi na ɗan Bello. Wannan ita ce abin da yake tsoro. Na biyu, Madakin Gini idan suka takura yana da abin da zai fito da shi musamman wanda ya